لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah mai girma da haka, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka, wanda a yau muna 8 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda kuma shi ya yi daidai da ina jin 19 ga watan 1, haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan majalisi namu mai albarka a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana mai albarka, saboda ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar, wanda muna cikin Kitabu Siyam. Kun ga kusan sai in ce muna karatu daidai da lokaci, domin muna kusanto wannan wata mai albarka, watan Ramadan, kuma gashi muna karatun hukunce-hukuncen azumin watan Ramadan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa rayuwar mu albarka a cikin wannan wata na Rajab da Sha'ban, kuma Allah ya kai rayuwarmu watan Ramadan. Ita ce addu'ar da mafi yawan magabata suke yi: Allahumma barikna fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allah ka yi mana albarka a cikin watan Rajab da Sha'ban, kuma Allah ka kai rayuwarmu a watan Ramadan. Allah ya ba mu lafiya kuma ta gabatar da ibada idan Allah Ta'ala ya kai mu. Karatun da muka yi satin da ya gabata, mun tsaya daidai sharuɗa na wannan wata ko wannan azumi, wannan ibada mai albarka, ita ce aiwatar da azumin watan Ramadan, a inda mun karanto sharuɗa guda biyar ko shidda. Kuma ina jin insha Allah ƙarshen karatunmu a nan ne gaba ta ƙarshe ta ainihin watan sharaɗi na shidda. Nan muka tsaya ko? A khuluwu min al-haid wan nifas, al-khuluwu min al-haid wan nifas, nan muka tsaya ko? Mun riga mun karanta wannan matsala. Sai ma da ce al-mas'alatu sadisa, mas'ala ta shidda, thubutu dukhul shahr Ramadan wa inqida'ihi, tabbatuwar shigowar watan Ramadan da kuma ƙarewar watan Ramadan. Yadda za a tabbatar da shigowar wannan wata mai albarka da kuma ƙarewar wannan wata mai albarka shine matsala ta shidda za ta yi bayani a kai. Mala ce yathbutu dukhulu shahr Ramadan bi ru'yatil hilal, yana tabbatuwa shigowar watan Ramadan, yana tabbatuwa bi ru'yatil hilal, shine ta hanyar ganin jinjirin wata na wannan wata mai albarka. Sha'ban ya ƙare kuma magariba ta yi ko kahin magariba a ga jinjirin wata na Ramadan. Daga lokacin da aka ga watan Ramadan ko aka ga jinjirin watan Ramadan, to an shigo cikin watan Ramadan. Daga wannan daren da aka ga wannan jinjirin wata, to sunansa daren watan Ramadan. Daga wannan ne kuma dukkanin albarkoki da Allah ya yi alkawali suna sauka a cikin wannan wata mai albarka, daga wannan daren suke fara sauka.
Allah ya sada mu da su. Mutum ya ga jinjirin wata bi nafsihi, da kansa, au bi shahadati ghairihi, ko kuma ta hanyar ba da shaida daga waninsa. Kai Allah ya kaddarce ka ka ga jinjirin wata da kanka, daga lokacin da ka gan shi Allah ya wajabta ba ɗauka azumi gobe, ko kuma ka samu shaida daga waninka cewa ya ga wannan watan. Au ikhbari, kuma a'a, bai ma ga wanda ya ga watan ba, amma a bashi labarin cewa an ga wata. Muddin aka bashi labari hanya ingantatta wadda ta dace a bara labari kuma aka bayar, to shikenan kuma ɗauka azumi ya waje ba. Fa idza shahida muslimun adlun bi ru'yati hilal, idan musulmi adili ya shaida, ya ba da shaidar cewa ya ga jinjirin wata, sabata bi hadhihi shahada, to azumi ya tabbata da wannan ba da shaida. Ko da mutum ɗaya ne ya ba da shaidar cewa lalle ya ga jinjirin wata, kuma adalin mutum ne, ma'ana mutum ne wanda yake ɗora kowane abu akan muhallinsa, mutum ne wanda ya sifantu da sifofi na adala, baya ƙarya, bai yaudara, ba maciyin amana ba ne, dukkanin sifofi na banza Allah ya kare shi, mutum ne wanda aka sani da gaskiya, ya ba da shaida, kuma aka yi mai tambayoyin da suka dace a yi mai, waɗanda da su ake gane cewa eh, ya ga jinjirin wata ko bai gani ba. Domin akwai tambayoyin da su masana falaki suke ma wanda ya ce ya ga jinjirin wata, za su yi irin waɗannan tambayoyin, kuma daga waɗannan tambayoyin suna iya fahimtar cewa eh, lalle ya ga jinjirin wata. In ma bai gani ba, ta hanyar wannan tambayoyin to ana iya fahimtar cewa lalle bai ga jinjirin wata ba, ila wata alama ce ya gani daga cikin alamomi da ake iya ganiya. To idan aka samu wannan shaida daga mutumin da yake musulmi ne adili, wanda ya sifantu da sifofin adala, to mana ya ce wannan wata na Ramadan ya tabbata bi hadhihi shahada. Shine mana ya ce sabata bi hadhihi shahada dukhulu shahr Ramadan. Da wannan shaidar da wannan bawan Allah ya bayar, ko bayan Allah da suka wuce mutum ɗai har suka kai biyu ko uku, kuma dukkaninsu an san mutanen kirki ne, su ainihin sifantu da sifofi na adala, suka ba da labari, to za a iya yarda labarinsu. Kuma shugaba wanda aka ɗora ma ta yadda al'amura na addini ya yi sanarwa, ya ba da umarnin cewa ɗauki wata, kamar yadda yake wannan haka yake lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah za a kawo mai labari daga hanya ingantatta, kuma ya bincike ya tabbatar da wannan, a ƙarshe kuma sai ya ba da umarnin cewa a ɗauki wata, a ɗauki ainihin azumin Ramadan. Malai ce li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wanda duk ya halarci. Malamai suka ce faman shahida nan ga ai faman hadara, wanda ya halarci wannan wata. Wasu suka ce shahida nan ga ru'uya ake nufi, wanda ya ga wata. To ganin kuma ba dole sai ka gani da kanka ba, ya yiwu Allah ya kaddace ka da gani, yana yiwa wani zai gani a baka labari ta hanya ingantatta, kuma dole ka ɗauki azumi. Ba inda wani nassi daga cikin nassosi suka ce dole ba za ka ɗauki azumi sai ka ga wata kai da kanka, babu. Domin in kai kana gani, kana da ido ƙwarta-ƙwarta, an ce sai ka gani, to shi ko wanda an makaho fa ai ba zai yi ga wata ba ko? Zai ɗauki azumi ta hanyar mi? Ta hanyar ba da shaida daga wani ko wasu mutanen kirki da suka ba da shaida. Ana ma iya zuwa ganin watan, kowa ya gan shi, amma kai Allah ya kaddace ba gan shi ba. Wani sahabi ya ba da labari, sau da yawa ake zuwa ganin wata, a ce gashi gashi gashi, amma shi bai taɓa ganin wata ba. An gane ko?
Wali qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, mala ya ce kuma saboda maganar manzon Allah da ya ce, idza ra'aytumuhu fasumu, idan kuka ga wata, jinjirin watan Ramadan, fasumu, manzon Allah ya ce ku yi azumi. Don hakan ga azumin watan Ramadan yana tabbatuwa ne ta hanyar ganin jinjirin wata. Wannan ita ce hanya ta farko, a dibi wata kuma a gan shi, a ga jinjirin watan. Wannan ita ce hanya ta farko da azumin watan Ramadana yake tabbatuwa. Ina dalili? Mun karanta ayar Alqur'ani, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Manzon Allah ya ce kuma idza ra'aytumuhu fasumu. Wa li hadisi Ibn Umar, saboda kuma hadisin Abdullahi dan Umar da ya ce akhbartu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na ba annabi labari, bi ru'yati Ramadan, akan ganin watan, jinjirin watan Ramadan. Ni nibba annabi labari, annabi bai gani ba. Sahabinsa ne Abdullahi dan Umar, ya yarda da imaninsa da adalcinsa da kamalarsa, ya zo ya ba annabi labari cewa ya ga jinjirin wata. Fa'amara nasa bi siyamihi, sai manzon Allah kuma ya umarci mutane da cewa kowa ya tashi ɗauki azumi. Ba wanda ya ce a ni ba zan ɗauka sai na gani ba. Ba mu samu nassi da ya zo ya ce wani ya zo ya ce, ya manzan Allah, Abdullahi dan Umar ya gani amma ni ban gani ba, don haka ba zan ɗauka sai na gani ba. Manzan Allah ma da ya ce a ɗauka, shi kansa bai gani ba. An gane ko? Kusa akwai 'yan ƙungiyar sai mun ga wata. Wannan son rai ne kawai, tsabagen son rai ne. Fa in lam yara al-hilal, idan mutum bai ga jinjirin wata ba, aw lam yashhad muslimun adlun bi ru'yatihi, ko kuma ba a samu shaida daga wani musulmi ba wanda a adali, bi ru'yatihi, game da ganin jinjirin wata, an duba ba a gani ba, kuma ba a samu labarin wani mutumin kirki ya gani ba. Kun ga dukkanin hanyoyi da ake so a tabbatar da ka'ida ta farko an bi ta, an duba, an bi hanyoyin da ake bi a dibi wata, an duba ba a gansa ba, kuma an yi lalaben labarai daga waɗanda ake sa ran su su gani, musamman yanzu da Allah ta'ala ya yi ainihin yalwanta mu da kayan zamani na kai sako cikin lokaci. An bi duk waɗannan hanyoyin ba a samu ba. Wajaba ikmalu iddatu Sha'ban. Malai ce to ya zama wajibi a cika ƙididdiga watan Sha'ban, wannan wata da muke ciki, kafin mu ɗauki azumi. To idan an kai 19 an duba ba a gani ba, kuma ba a samu labarin wanda ya gani ba, sai manzon Allah ya ce to a cika ƙididdiga watan Sha'ban. Me ya ƙididdiga? Shine sai a kai shi 30. Da ya kai 30 shikenan, gobe ba a magana diba wata, ba magana labarin ana ɗauka ko ba ɗauka. A'a, da zarar aka cika ƙididdigar watan Sha'ban ya kai 30, to wajibi ne kowa ya ɗauki azumi gobe. Yanzu ba magana dibin wata. Ashe ana diba wata ne lokacin da wata yake 30 ba ɗai. An gane ko? 29 yana 29, to a lokacin ake duba wata. In an cika ƙididdigar Sha'ban ta kai 30, to shi wannan babu buƙatar a diba wata, ko ma ya hito ko gai ya hito, to an wuce wannan labarin, azumi ko za ɗauka. An gane ko? Shi ne ma ce wajaba ikmalu iddatu Sha'ban 30 yawman, ya wajaba a cika ƙididdigar Sha'ban ya zamo 30. Wala yathbutu dukhulu ash-shahri bi ghairi hadain al-amrayn. Mala ya ce watan Ramadan baya tabbatuwa ba tare da tabbatar da wa'annan sharuɗa guda biyu ba. Bai yiwa a ce watan Ramadan ya tabbata ba ta hanyar wa'annan abubuwa guda biyu ba. Na farko dai, ko a ga watan lokacin da yake 29, lokacin da Sha'aban yake 29, a samu labarin wani ya gani ko wasu bayan Allah sun gani, ko kuma in ba wannan ba, to a cika ƙididdigar watan Sha'aban ya kai 30. Ta wa'annan hanyoyi guda biyu ne watan Ramadan yake tabbatuwa. An gane ko? Sai da ya ce au itmam Wala yathbutu dukhul ash-shahr bighairi hadain al-amrayn, ko ru'yatul hilal, ganin jinjirin wata, aw itmam Sha'ban 30 yawman, ko kuma cikar watan Sha'ban ya zama kwana 30. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, malaci saboda manzon Allah ya ce: sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ita ƙara ta farko, manzon Allah ya ce ku yi azumi li ru'yatihi, saboda ganin jinjirin watan Ramadan, wa aftiru, ku ci abinci in kun yi azumi kenan, kun kai ƙarshe, ku ci abinci li ru'yatihi, idan kun ga jinjirin watan Shawwal. An gane ko? Ku yi azumi da ganin wata, kuma ku aji azumi da ganin wata in kun gani. Idan har an diba, manzon Allah ya ce aka gani ba a gani ba, aka yi dubi a gani ba a gani ba, shine fa in gubi alaikum, idan aka yi muku gajimari, aka ruhe muku sararin samaniya, aka ruhe muku jinjirin watan, wataƙila ma ya fito amma kuma an ruhe shi ba a gan shi ba. Allah bai kama kullum cewa ai ya fito, wani abu ya kare shi. Da zaran dai sharaɗi shine a duba ba a gani ba, ko da ya fito in ba a gan shi ba, to wannan ka'ida ta tabbata ta cewa dole sai an cika watan Sha'ban ya kai 30, in kuma Ramadan ne sai an cika shi ya kai 30 shi ba in ba gani ba. Shine in aka yi muku gajimare, aka rufe muku sararin samaniya inda za ku dibi jinjirin wata ku gan shi, ba ku diba ba, ai ba a gani ba, an duba ba a gani ba, fa akmilu iddata Sha'ban 30. Manzo Allah ce to ku cika kididdigar Sha'ban ya zama kwana 30. Wannan shine ka'ida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan ka'idat. Sai ma ya ce wa yathbutu al-inqida'u Ramadan bi ru'yati hilal shahr Shawwal. Haka nan ma watan Ramadan yana karewarsa, yana tabbatuwa ta hanyar ganin jinjilin watan Shawwal. Shi ma in aka ɗauki azumi, aka yi azumi, aka kai kwana 29, to sharaɗi a dubi wata. In an gan shi za a aji azumi, in ba a gan shi ba kuma za a cika ƙididdigar ainihin Ramadan, shi ma ya zama 30. Shi ne mala yace bi ru'yati hilali shahr Shawwal bi shahadati muslimina ko musulmaini. A can wurin ɗaukar wata, ɗaukar ainihin azumin Ramadan yana tabbatuwa ko da ganin mutum ɗaya ne, amma malamai suka ce wurin ajewa dole sai an samu shaidar mutum biyu aƙalla wurin ajewa. Kun ji wata hikima? Malama suka ce domin ɗaukar akwai wahala, mutum guda ma ɗai in ya gani, tunda wani abu ne wanda ya shahi wani abu da za a shiga na wata wahala, misali akwai wahala ya ƙarya ya ce ya gani bai gani da ɗauki azumi, amma wurin ajewa yakan yi shaidan ya ribance shi ya faɗi ƙarya don a yi sauri ya aji. In muka dubi kuma mutanen ma aka suke ko wurin ɗauka ba su damu ba, ba wata rigima, amma wurin ajewa sai ka ji mutum na cewa shi wallahi daga yau ya ƙare azumi, shina ɗauke da azumin 29 fa, amma abin da ita shi wallahi da an gani da ba a gani ba ya ƙare azumi. Kaga wannan jahilci ne, jahilci ne. In dai an gani, wallahi in ba a gani ba ka aji azumi, to bane ya ci ma ka karya azumi, ka ci abinci cikin watan Ramadan. Kuma wannan azumi manzo Allah ya ce ka azumci shekara gaba ɗaya ba za ka ranka gaban Allah ba. Kawai ka je ka yi ta istighfari ne kawai, laifinka ya yi wuce wurin a ce ga abin da za ka yi na kafara. Manzo Allah ce la yaqdihi siyamud dahr, azumin zamani, azumin shekara gaba ɗaya ba zai ranka azumi ɗai da kai da gangancin karyawa. To abin da addini ne ha, shari'a ce. Kana ɗauke da azumi ka ce kai ko an ga wata ko ba a gani ba ka ƙara azumi, to me kake nufi kenan? Kenan kai baka da jagoranci, baka da shugabanci. Ka aji maganar manzon Allah, annabi cewa ayi azumi saboda ganin jinjirin wata na Ramadan, kuma a aje saboda ganin jinjirin wata na Shawwal. Idan aka duba ran da ake 29, aka duba ba a gani ba, Kun ba a samu labarin musulmai biyu ba sun ga watan Shawwal, to manzo Allah ce sai a cika kididdigar watan Ramadana ya koma kwana 30. Don haka kai matsayinka na musulmi bawan Allah biya kake yi, baka ta cewa sai abin da Allah ya ce da manzansa, kuma baka da wani tsari da ya kamata ka bi sai maganar Allah da manzansa. Sai ka ga cewa al'umma ba lokacin da aka ainihin caccaka shugabanni, a ci mutuncinsu, a faɗi irin maganganun da ake faɗi, sai a wa'annan watanni guda biyu sun karegi. Daga yanzu an fara rigima. Akwai bayan Allah dan tun sadda aka ƙara azumin bara babu rana da ba su zuwa wurin dibin faɗuwar rana, babu wata na Allah wanda ke ƙarewa face su sun dibe shi, ya bayyana ko bai bayyana ba, a rubuto, a turo, a aiko al'umma. Duk wannan kowa ya manta. Sai watan nan na Ramadana, idan Sha'abana ya zo, to shine watan tadda jijiyoyi. Kuma saboda hujjoji, idan kana sauraron bayan Allah yadda suke faɗin maganganunsu, ka san hujjoji ne suke bayarwa kawai na jahilci. Abinda kawai addalilin wani, kai wallahi ɗazu na gane ƙato ne ɗaya ga wata, kuma ga ƙato, to wacce maka ɗaya ga wata bai zama ƙato? Shi ne kawai dalilinsa. Wani shin kai ka bibi lissahin gane watan da ya ƙare na ainihin na Shawwal, na Sha'aban ka lisafa, Rajab ka lisafa? A'a. Ni a dalilin ka wallahi na gane yau da an ga ce an gane ƙato na gan shi. To kaga wannan jahilci ne. Wata na ƙarshen zamani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin alamomin kiyama kenan, wata ya bayyana lokacin da yake sabo, amma kuma hakan shi ƙato. Kaga kenan kai naka dalili ba dalili ne ba. Dalili dai a bibi lalurar, kuma mu yi haƙuri waɗanda Allah ya jingina ma lalurar nan, waɗanda an nan tsaye a kanta ba dare ba rana suna yin ta, ba sai watan Shawwal ba, ba sai watan Ramadana ba, ba sai watan sallah ba, su kullum cikin lalura suke, suna bibiyar lalurar. In sun ba da labari a yarda da abin sun ka faɗi. Allah ya gafarta mana. To a wurin aje wata, aje ainihin Ramadan, shine sai malai ce bi shahadatul muslimaini. A wannan lokaci ana buƙatar shaidar musulmai guda biyu, adilaini kuma adilai, dukan sifofi na adalci sun kammala su, mutanen kirki ne, ba a jin ƙarya ga bakinsu ko ta hanyar wargi ne, sun kama kansu, ba sa ƙirƙirar abu su faɗe shi ba a yi shi ba. Kaga kenan ko wurin ba da shaidar ba kowa ne zai ba da shaidar a yadda ba. Kai ka san da jin wani ya ce ya ganai, yadda ka san halin shi, ka san ɗabi'a te, kai kanka za ka yi dawotin. Wanda labari in ya jiyo sai ya ƙara wani abu sannan ya ba su labari. Labari in ya jo wurin ba da shi sai ya ƙara, ko ya zo ya ƙirƙiri abin da ba ya bai ba labari, to kai zai zo ya baka labarin cewa an ga wata ka ce ka. Sannan ka'ida in an ga watan, to ana ba da labarin nan ga shugabanni na addini waɗanda su suke da iko na su ba da labarin a ɗauki azumin watan Ramadan ko kuma kowane irin al'amari. Nan ne in aka bayar ba su sanarwa, to kuma nan ne abin da ya biya ba zai biya, amma dai su adda haƙƙi a ba su labari. Wannan sahabin Abdullahi dan Umar da ya ga wata cewa inda manzan Allah ya zo, kuma ya labarta manzan Allah, kuma manzan Allah ya umarci mutane cewa wane ya ga jinjirin wata a jiya, don haka kowa tashi azumi. A shiga kenan su adda, shi shugaba shi adda iko shi wannan, shi adda wannan mas'uliyya, shi adda wannan ikon damat ta a gaya mai shi kuma ya ba sanarwa. Inda zai zama addinin kawai kai zaka bayar, ni in bayar a doka, kaga sai abin ya zama babu tsari kenan. Allah ya gafarta mana. To shine malai ke cewa A samu shaidar musulmai guda biyu adilai. Fa in lam yashhad muslimani adlani, idan musulmai guda biyu ba su shaida ba, bi ru'yatil hilal, game da ganin jinjirin wata, wajaba ikmal iddat Ramadan 30 yawman, shi ma ya zama wajibi a kammala lisahin Ramadan ya zama 30. Idan ba a samu musulmai guda biyu ba sun ga jinjirin wata na Shawwal, an duba ba wanda ya gani, ba a samu labari ba, to shi ma ya zama wajibi a cika ainihin watan lisahin Ramadan, shi ma ya zama 30. Wannan shine ka'ida. Don hakan ga ka'ida ce, lokacin da wata ya kai 29, kowane wata ma, to a dube shi. In an gan shi a wannan lokaci, fa ni'ma, alhamdulillah. In ko ba a gan shi ba, an yi bincike ko ina ba a samu labarin ganinsa ba, to kuma shi kenan sai a cika ainihin ƙididdiga. In watan azumi ne, a isa shi 30, in watan Sha'ban ne, a isa 30 domin a ɗauki azumi. Al-mas'alatu sabi'a, mas'ala ta bakwai, waqtun niyya fi sawmi wa hukmiha. Mala ce hukuncin ko lokacin da ya kamata musulmi ya yi niyyar azumin watan Ramadan. Domin niyyar azumin watan Ramadan ko azumin farilla ko azumin wajibi, niyya ta tana da bambanci da sauran niyoyi na ayyuka na ainihin azumi. Sauran azumi wanda ba na wajibi ba, niyya ta daban take, hukuncin ta daban yake. Niyyar azumin da yake na wajibi ne, kamar Ramadan, kamar kafara, kamar azumin ainihin alwashi, to su niyoyinsu daban suke da ainihin na tadawuyi. Don haka mala ya ce lokacin da ya kamata a yi niyyar azumin watan Ramadan da kuma hukuncin niyyar. Yajibu ala sa'imi, mala ya ce ya zama wajibi ga mai azumi, an yanwiya siyama, yayi niyyar yin azumi, wa hiya rukunun min arkanihi, kuma ita wannan niyyar tana ɗaya daga cikin rukunan azumi, wanda in babu niyyar azumin bai yi ba. Mun riga baya mun sha muku bayani dangane da abin da ake nufi da rukuni. To ita niyya tana daga cikin rukunna na wannan azumi na Ramadan, kuma tana cikin rukunnan kowane azumi na farilla wanda an wajibi. Kama maza, kamar yadda yake wannan bayani ya gabata, liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, mala ce saboda faɗin manzon Allah da ke cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Annabi ya ce lalle haƙiƙa ayyuka suna tare da niyya, kowane aiki bai tabbatuwa sai ta hanyar niyya, kuma haƙiƙa kowane irin mutum yana da sakamakon abin da ya niyya. Wannan hadisi malamai sun sha kawo mana shi a babe na ibada. Duk lokacin da za su yi bayani akan rukunna ko sharuɗa na ibada, to sukan kawo wannan hadisi a matsayin dalili akan cewa babu aikin da ake karɓa in babu niyya. To ita niyya tana ɗaya daga cikin rukunnan azumin watan Ramadan. Sai ka yi niyya. To amma a yaushe ne za ka yi ta? Shine za mu ji. Sai mala ya ce a wayan wiha minan laili, zai yi wannan niyyar, ko wayan wiha minan laili, zai yi wannan niyyar ta ɗaukar azumin watan Ramadan minan laili, daga cikin dare. Shi azumin watan Ramadan ba a niyyarsa bayan sahiya ta waye, ba a niyyarsa bayan alfijiri ya keto. An gane ko? Ana niyya ne cikin dare kafin keto alfijiri. Saɓanin azumi na tadawu'i, da safe kana tashi in baka ci abinci ba sai ka ci, to kai yanzu zaka wuce da azumi. Amma ban da azumin Ramadan, shi azumin Ramadan a farkon yinsa dole ka kwanda niyya. An gane ko? Dole kai niyyar nan cikin dare kafin keto alfijiri. Shine mana ce zai yi niyya a cikin dare fi siyamil wajibi, a cikin azumi wanda an wajibi, ka saumi Ramadan, kama azumin watan Ramadan, wal kafara, da azumin kafara, wal qada'i, da azumin ranko, wan nadri, da kuma azumi na alwashi. Azumin kafara mun sani, mutumin da Allah ya kama kaddarori ya zama sanadiyar kashe wata rayuwa daga cikin rayukan ɗan adam, to ko da ya biya diya ko ma an yahe masa, to shi azumi na kafara dole sai ya yi shi. To irin wannan azumi, azumi ne na wajibi, azumi ne na ainihin dole, shi ma ana ba a ainihin kwana da ni, ba a abin nan, ba a niyyar sahi, sai dai ka kwanda niyya, ka yi azumi, ka yi niyya a lokacin watan dare kafin ketowa alfijiri. In gane ko? Haka nan ma na ranko, ka sha azumi, watan azumi ya ƙare, kana niyya ka ɗauki azumi, to baka cewa safiya a tawaye da haka ga kai dama ana wata azumi kuma ga ban ci abinci ba, bari in wuce da azumi. Baka wannan ga azumin ranko, sai dai ka yi niyya kafin ketowa alfijiri. Wan nazar, haka nan ma ainihin azumi na alwashi, ka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala alƙawali cewa za ka yi mai azumi na kwana ɗaya ko biyu ko uku ko kuma adadin abin da ka ambata daga bakinka. Idan har Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika maka wani guri ko ya biya maka wata buƙata ta alkhairi, sai ka yi wa Allah alƙawali, bakance kenan, ka yi ma Allah alƙawali, idan abu kaza ya tabbata gare ni, to lalle zan yi wa Allah, zan yi azumin kwana 3, ko zan yi azumin kwana 2, ko zan yi azumin wata 1, ko zan yi azumin wata 2. To wannan shi ake kira azumin alwashi. To shi ma kansa da kayi wannan hurucin kuma Allah ya cika maka wannan gurin, to wannan azumin ya zama wajibi a cika shi. Ko bayan ka mutu ma sai iyalinka sun tabbatar da yin wannan azumin. Amma azumin Ramadan in kana cikin ne ya kare kan mutu, ba a ranka maka sauran abin da yake. Amma shi wanga azumin da kai alkawali ka ce lalle in Allah ya bin kaza, kuma Allah ya yi ya maka wannan abin, amma kuma wurin yin azumin Allah bai baka iko ba har kan mutu, to iyalanka magadanka za su yi ma wannan azumin. To wurin yin wannan azumin shi ma ana son ka kwanda niyya dare zuwa keto alfijiri. Amma baka cewa sahiya ta waye, dama na yi wa Allah alƙawari, bari in wuce da wannan azumin. A'a, bai. An gane ko? Sai mala ce a walau qabla al-fajr bi daqiqatin wahida, ana son kai niyyan nan gabanin alfijiri ko da minti ɗaya ne kafin keto alfijiri ya zama to kai niyya. Ba haka ƴan uwa, na abin da mala yake nufi, bai yiwa a taho ƙarshen Sha'aban ran 29 ga wata, an zo ana ribin wata ba a gani ba, amma kuma labari bai zo cewa an gani ko ba a gani ba, sai ka je kawai a kwanta, kai kwancinka ba kan labari, kai sai yana waye aka ce kin ji ma an wata, eh an wata, to shi kenan mutai mutai. Ba haka nan. Da zaran ka kwanta sahiya ta waye baka labari har sai alfiji ke to baka sa an wata ba, to wannan azumi babu shi. Sai dai malamai suka ce ka kare baki domin alhorman wannan watan, amma dai wannan azumi babu shi. Don me? Saboda ba kwanda niyya ba. An gana abin da malam kini ko? Shine yake cewa shi azumin wajibi dole ka kwanda niyya, ba a cewa kai niyya bayan keto alfijiri. Allah ya gafarta mana. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda maganar manzon Allah da yake cewa man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Duk wanda bai kwanda niyyar azumi ba qabla al-fajr, gabanin keto alfijiri ba, bai kwanda niyyar yin azumi na farilla ba, Ramadana ko kafara ko ranko ko alwashi, to fala siyama lahu, babu azumi gare shi. Faman nawa sauman, wanda duk ya niyyar azumi fin nahari, a cikin rana bayan safiya ta waye alfijir ya keto sai ya niyyar azumi, walam yat'am shay'an, bai ci komai ba, lam yujzi'uhu illa fi siyami tadawwu'i. Wannan baya isa shi wurin yin azumi sai azumin tadawwu'i kawai, azumin nafila. Akramaka Allah, shi kadai ne ake ma wannan. Safiya ta waye ka ji kana da niyya na ka yi azumi, daga wannan lokacin ka ɗaura niyya, muddin baka ci komai ba sai ka wuce da azumin ka. Amma azumin nafila, azumin farilla ko azumin ranko ko azumin kafara, ba a mai wannan aikin. Shine malace wannan ba zai isa ba illa fi sawmi tatawwu'i, sai a cikin azumi na neman lada. Fa yajuzu Bi niyyatin minan nahar, shi azumin tadawu'i ya halatta ay niyya da rana, idza lam yat'am shay'an min aklin aw shurbin, idan bai ci komai ba na wani abinci ko wani abin sha. Safiya ta waye har ƙarfe 10, kana da yaƙinin baka ci wani abu ba, baka sha wani abin sha ba, to babu laifi daga wannan lokacin ka yi tadarce ka ce ka ɗauki azumi, amma a azumin taɗawu'i. An gane ko? Li hadisi Aisha radiyallahu anha, saboda hadisin Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, qalat, tace: dakhala alayya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah wata rana ya shigo inda nake, zata yawmin, wata rana, faƙala, sai ya ce: hal indakum min shay'in? Ya Aisha, ko akwai wani abu da kun kai tanadi na abinci? Ya taho wata rana, in ji Aisha, a wurina yake tambaya ta, akwai wani abu da aka aje, akwai ɗimame, akwai razahe? Yake tambayi iyalinsa. Faƙulla, sai muka ce: la, ya manzo Allah, ba komai. To kaji fa, shugaban halitta ya zo ya tambayi iyalinsa akwai abinci da zai ci, an ce babu. Kaga kai da ba kai matsayinsa ba, menene lahi ka tambaya a ce babu? Ɗan yara sun canye ko? Safiya ta waye, ka yi wanka, ka shiryo za ka yi ta, sai ka ce a kama ɗimame ka ci, za ka ce ai wallahi gaba ɗaya sun canye. To ba laifi ka ce to ni daga yanzu ina shaida muku na ɗauki azumi tadawu'i, amma ban da azumin farilla. Lokacin da aka ba manzan Allah labari cewa ba abincin, ba wani abin da an ka tanada, sai manzan Allah ce: fa inni idan sa'imun, to ku shaida ni ho yanzu mai azumi nake, na ɗauki azumi, na yi tazarci. An gane ko? Amma siyamul wajib, malaci, amma azumi na wajibi, kamar ɗaya daga cikin abin da muka karanto baya, Ramadan ko kafara ko qada'i ko na alwashi, fala yan'aqidu bi niyyatin min an-nahar, shi kan baya kulluwa ta hanyar niyyar da mutum zai da rana bayan keto alfijiri. An gane ko? Wala budda min niyyatin laili, shi kan ba makawa dole sai an yi niyya a cikin dare. Wa takfi niyyatun wahida, malace kuma niyya ɗaya tana isa ga dukkanin watan Ramadana gaba ɗaya. An gane ko? Kai, can da lokacin jahilci an harshe mu, sai an koya ma niyya: nawaitu siyama Ramadana a 29 aw 30. Kuma a kallafa maka cewa duk lokacin da ka ɗauki azumi sai kai wannan. In ka taho wurin cin abinci sai ka ce nawaitu siyama Ramadana 29 aw 30, sannan ka ɗauki azumi. Ba wanda ya ci duk wani wahala ce, ba ita niyya ba. Wannan hasali biɗa ce. Ba inda aka yadda kai lafazin niyya kamar haka sai a wurin aikin hajji ko umra. Nan kaɗai ne aka ce zaka ce labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan. Amma duk sauran ayyukan ibada kuduri ne kawai za ka kadarta a cikin rayuwarka. Kuma shi wannan azumin na Ramadan, ran da aka tabbacin ganin wata ka tashi zaka ci abinci na sahur, ka yi wannan niyya a rayuwarka, ka fara wannan azumi na farilla na watan Ramadan, to shi kenan wannan niyya ta isa ma duk sauran kwanaki gaba ɗaya. Ba mana cewa kullum in ka to sai ka niyya. Kuma ba inda an ka ce sai ka yi wancan lafazin nawaitu siyama Ramadana. Ka kudurta wannan a cikin zuciyarka. Kowa ya san abin da kuduri, kudurta abu a rayuwa. Nan kowannen muna da abin da zai yi nan ya tashi, kuma kowa yana da ƙudurin cewa da ya tashi ga abin da zai yi yanzu. Wannan ƙudurtawar da ka yi ma abin da za ka yi shi ake kira niyya. Kowane aiki na ibada kuma haka ake nufi. Amma wancan hanya long long abin da ce dogo hanya ce, ai ta wahala jahilai. An ce in za ka yi sallah, in ka taho sai ka ce nawaitu salatu zuhuri iqtida bil imami, in ma za ka bi liman.
Nawaitu salatu zuhuri, aiki wannan wani aiki na ma ga wanda bai san wanda ma da ƙarancin abin nan gaba ɗaya, sai ka cire mai son addinin ma ga rayuwa. Kuma shi an gwada mai cewa in bai wannan ba, bai da sallah, sai zama to kullun cikin damuwa yake, bai da iya niyyar ga yadda an ka ce ɗin ga da larabcin ga. Kuma an ce in ya ibada bai hakan ba kuma ta lalace. Don Allah jama'a, ina daɗi? To bawan Allah, babu wanda ya ce kai wannan majmu'un niyati da ya rubuta, kawai rubutu ne ɗaya yi. Wasu malamai sun ce ma an yi nema ne a gano ina shike rubuta ɗaya yi, ko suna ne bai sa ba, wahalar al'umma kawai yi. Wallahi na yi lokacin da ba na yi lokacin da ko cikin da nake littafin cikin aljuna yake, ni dai inda iya da yana waito kaza. Kai, wannan littafi wallahi ya warshe mu kamin Allah ya kama na shari'a, sai mai ta gani in ba mai ba, ba mai daidai ba. Allah ya gafarta mana. To sai malai ce wa takfi niyyatun wahida fi bidayati Ramadan, niyya ɗaya tana isa a farkon watan Ramadan, li jami'i shahr, ga dukkanin wata gaba ɗaya. Wa yustahabbu tajdiduha fi kulli yawmin, an so in kana iyawa kowace rana ma ka ainihin kwanko mata ko ka ainihin sabunta ta a rayuwarka, kudirin kawai. Amma ko ɗai kai, malai ce shi kina wata wurin. Allah ya gafarta mana. Mas'ala albabu sani, ko akwai lokaci? To masha Allah. Albabu sani fil a'dhar al mubiha lil fitr wa mufattirat as-sa'imi, wa muftirat as-sa'imi ko malai ce babe na biyu zai yi bayani dangane da uzurruka al mubiha wa'anda shari'a ta halatta mutum ya aje azumi saboda su. Uzurruka da shari'a ta hango, ta duba, ta tabbatar da cewa in sun faru to ba laifi mutum ya aje azumi. Wa muftirati sa'imi, da abubuwan da suke karya azumin mai azumi, abubuwan da in su same ka ka aje azumi ba laifi, da kuma abubuwan da suke karya maka azumi in kayi. Wannan wani babu ne mai muhimmancin gaske, ka san abin da ke tabbatar ma azumi da kuma abin da ke karya ma azumi. Sai malam ce wa fihi mas'alatani, a cikin wannan babu akwai mas'aloli guda biyu. Mas'ala ta farko, al-a'zarul mubiha lil fitri fi Ramadan, abubuwan da aka yi uzuri na halat wa'anda in sun same ka dan uwa to za su iya halatta ma waton ka ci abinci a cikin watan Ramadan. In suka same ka ko suka same ki, ke boyar Allah, a cikin watan Ramadan, to za su iya halatta ma ka ci abinci ko ka ci abinci. Mala ya ce yubahu al-fitru fi Ramadana li ahad al-a'zar taliya, an halatta cin abinci a cikin watan Ramadan idan ɗaya daga cikin wa'annan uzurka masu zuwa, ɗaya daga cikin wa'annan uzurka masu zuwa in suka tabbata suka faru, to an halatta maka ci abinci. Na farko shine almardu, idan watan Ramadan ya zo ba lafiya, lafiya wadda kai ka san ba ka iya azumi. Gane ko? Ba wacce istoma ba, kun san akwai istoma ko? Alsa ba. Allah ya gafarta mana. Tsakaninka ne da Ubangiji, kai ka san istoma ɗin nan da aka ka tana hana maka azumi ko ba ta hana maka. In ka laɓe ne ga istoma ka ƙi yin azumi, to akwai ranar haɗuwa da Ubangiji, za ka yi bayani. An gane ko? Ba a iyakance maka adadin rashin lafiya ba ya kai level kaza. A su shi dai musulunci ya ce in akwai rashin lafiya wanda kai bisa ga haƙiƙani ka tabbata ba zai bari kai azumi ba, to musulunci ya maka rangwame. Shine malaci almardu wal kibiru, rashin lafiya da tsuha. Ai shi ma rashin lafiya ne again ko, wanda ba magani. Rashin lafiya ya zo, ko da ko sarwayi kake, komin shekarunka, rashin lafiya ya zo Wanda ka tabbatar da bai bari kai azumi, to musulunci ya ɗauke ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wal kibru, akwai tsufa, shekaru in sun zo an fahimci lalle azumi na wahala a kansa, to an ɗauki masa. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin. Ya tabbatar mu wa'annan da yutiqunahu suna iya yin sa amma da ƙyar. Sai malamai suka ce shine tsoho da tsohuwa, suna iya yi amma kuma akwai wahala. Wataƙila kamin azumin ya ƙare an sha jarkokin ruwa har ba adadi, an gane ko, saboda rauni. To irin wannan an ɗauke masa azumi kuma zai ciyar da miskini. Amma marashin lafiya shi kan zai ranka ne bayan azumin watan Ramadan ya wuce. Fa yajuzu lil maridi, ya halatta ga marashin lafiya, alladhi yurja bur'uhu alfitr, wanda ake tunanin ana ƙaunar warkewarsa, rashin lafiya da ake ƙaunar nan zuwa wani ɗan lokaci zai iya warkewa, ba wanda a forever ne ba cikin rashin lafiya, a'a, wanda ake tunanin zai warke, to ya halatta alfitru, ya ci abinci zuwa lokacin da ya warke kuma ya ci gaba da yin azumin. In Ramadana ya wuce ya ranka azumi. Fa'iza bari'a, idan ya barranta, bi ma'ana ya warke daga wannan rashin lafiyar, wajaba alaihi alqada'u, to ya zama wajibi sai ya ranka azumi, al'ayyamu allati aftaraha, ya ranka ainihin kwanakin da ya ci wannan abincin. Kwana ɗaya ne ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko 10 ko ma 20 ya yi ta rashin lafiya. To in azumi ya wuce sai shi ranka abin da ya ainihin koce masa. Don Allah ya ce ayyaman ma'adudat. Shi azumin watan Ramadan kwanaki ne ƙididdigu, lisahohi, mun riga mun yi lisahin su, 30 ba ɗaya ne ko 30 ko? Fa man kana minkum maridan, ba tsawon shekara ne za a yi ana azumin ba. Allah ce amma wanda ya kasance daga cikin ku yana rashin lafiya, au ala safarin, ko yana akan tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ya aji azumi ya ainihin cika, ya lisa, ya ainihin ranka a cikin sauran kwanakin da za su zo gaba in wata azumin ya wuce. Kaga muhalli shahid, faman kana minkum maridan. Wa qawlihi ta'ala, da kuma faɗin Allah da yake cewa faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Aya ta gaba a cikin Baqara, Allah ya ce duk wanda ya halarci watan Ramadan daga cikin ku to ya azumce shi. Wa man kana maridan, amma wanda ya kasance akan rashin lafiya, aw ala safarin, ko akan tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra. Ita ma wannan aya ta tabbatar mana wanda ke kan rashin lafiya an ɗauke mai yin azumin watan Ramadan sai har lokacin da Allah ya bashi lafiya. Wal mardu alladhi yurakhas ma'ahu fil fitr huwa al mardu alladhi yashqu ala al marid as-siyam bisababihi. Mana ya ce rashin lafiya wanda aka yi ma mutum rangwame an ka ce ya aji azumi shine huwa al-mardu alladhi yashqu ala al-marid, shine rashin lafiyan da yake tsananta, yake da wahala ga marashin lafiya, as-siyamu, yayi azumi, bi sababihi, saboda akwai shi. Duk rashin lafiyar da yake ganin cewa akwai wahala yayi azumi, to wannan azumin, wannan rashin lafiyan an yi mai uzuri ya aji azumi akan wannan azumin. Amma rashin lafiyan da bai sa ka wahala in ka ɗauki azumi, to wannan sai ka ci gaba da azuminka. Amma al-maridu alladhi la yurja bur'uhu, amma marashin lafiya wanda ba a tunanin warkewarsa, rashin lafiya ne wanda koyaushe ya ta da shi, awul ajiz, ko kuma gajiyayye, tsoho kenan ko, awul ajiz an siyami ajazan, ko kuma wanda ya gajiya bai iya yin azumin, ajazan, kasawa wadda ba zai iya yin azumin ba, kuma an tabbata saboda dalilai daga cikin dalilai na shari'a sun ka tabbatar da lalle bai iya wannan azumin, mustamirran, kuma zai doge akan wannan halin. In rashin lafiya ne, rashin lafiya ne wanda ba a tunanin ya warke, an gane ko, Wanda hawan jini ya kama har ya buge mai ɓangaren jiki, bai ma iya tsayawa da kansa. Kaga irin wannan rashin lafiya, rashin lafiya ne wanda ba a tunanin mutum ya shi ainihin abin nan. Da sauran ire-iren waɗannan rashin lafiya da aka san cewa idan akwai su, lalle ana hasashen rashin lafiya ne wanda har na abada ne, sai dai mutuwa kawai. To shi irin wannan rashin lafiya, fa innahu yuftar, shi wannan za a ci abinci, za a ji azumi, wala yajibu alaihi alqada'u, kuma ba a ranko akan shi. Ai shi ne sa tsoho shigo ciki, saboda rashin lafiya ne na har abada ne, sai mutuwa. An gane ko? Wa innama talzamuhu fidyatun, sai dai abin sani, ku sani ya ku yan uwa, fansa tana lazimtar shi irin wannan mutum rashin lafiya gare shi, wanda kuma mustamirna mai dogewa ne koyaushe bisa ga wannan aka mai uzuri aji azumi, to kuma zai ciyar da miskini ko rana. Shine ma ya ce menene ciyarwa? Shine bi an yi ta'ama an kulli yawmin miskinan, shine mutum ya ciyar da kowane yini, ya ciyar da miskini. Li'anna Allah azza wa jalla, da mai Allah madaukakin sarki, ja'ala al-it'ama mu'adilan lis-siyam. Allah ya sanya ciyarwa ta zamo ita ce makin azumi. In ba ka yin azumi, ka ciyar. A yaushe aka sanya ciyarwa ta zamo makin azumi? Hina kana takhayyir bainahuma fi awwal ma farada siyam. A lokacin farkon musulunci zabi ma aka basuwa, wanda ke iya azumi yayi azumi, wanda ba ya azumi ya ciyar. Haka farkon musulunci, haka farkon haka abin yake. Wanda yake iya yin azumi yayi azumi, wanda kuma ya ji bai iya yin azumi, to sai ya ciyar. Kun ga tun farkon musulunci kenan an sanya ciyarwa ta zamo ita ce musanya, ita ce matsayin azumi ga wanda bai iya yin azumi. Daga nan sai aka shahe wannan, aka ce to yanzu ba wanda an ka ba wannan zaɓi sai wanda bai iya yin azumin saboda yawan shekaru ko kuma saboda rashin lafiya, shi kan wannan an ba zaɓi. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin. Ko malamai suka ce farkon musulunci Allah zaɓi ya ba ta khairi yayi, wanda yake iya yin azumi yayi azumi, wanda kuma baya yin azumi bai iya yi, to shi kuma wannan sai ya ciyar da miskini, inji Allah. Daga baya kuma sai aka shahi wannan, sai Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Yanzu kowa wajibi ne. Sai aka tabbatar da wancan hukuncin na farko ga wanda bai iya yi saboda rashin lafiya, ga wanda bai iya yi saboda ainihin tsufa da shekaru sun zo masa, to shi ma ya ciyar da miskini, in ji Allah. Shi ne sai malai ce a fata'ayyana an yakuna badalan anhu inda al'udhur. Don haka wannan sai ya zama wajibi, wato azumi ya zamo shine musanya, ciyarwa ta zamo shine musanya a wurin yin azumi inda al'udhur, a lokacin uzuri, lokacin da mai yin azumin ya samu uzuri na rashin lafiya ko abin da ya kama da shi. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى، إمام البخاري na cewa wa amma shaykhul kabir, amma tsoho dattijo mai yawan shekaru, idza lam yutqi siyama, idan bai samun damar yin azumi, faqad at'ama, sai ya ciyar. An gane ko? Fa na'am. Amma shi tsoho mai yawan shekaru idan bai samu damar yin azumi ba, sai ya ciyar. Faqad at'ama Anasun ba'da ma kabura. Bada ya ce haƙiƙa Anas ya ciyar bayan ya samu shekaru masu yawa wayanda har an kai bai yin azumi. Anas dan Malik, sahabin Annabi, wanda hadimin Annabi ne, ya ba mu labari ya yi zama gidan Annabi tsawon shekara 12 go. To Anas Allah ya ba shi dogon rayuwa har ya kai wato ainihin shekaru suka yi masa yawa, lokacin da baya ma yin azumi. To Anas ya ci yadda miskinai, miskini kowace safiya a matsayin azumin watan Ramadan da bai yi ba. Dan Malik shine malam ya ce ba'da ma kabura, bayan ya girma, ba'da ma kabura aman aw amaini, bayan ya girma ya ciyar shekara ɗaya, wasu suka ce shekara 2, ya yi ciyar da miskinai a lokacin wata ainihin azumin watan Ramadan a shekara ɗaya ko shekara 2.
An kulli yawmin miskinan, kowane yini kuma irin wannan marashin lafiya wanda rashin lafiyarsa jiddadun ne ko kuma tsoho, to duk lokacin da yini ya ƙare na watan Ramadan za a ciyar da miskine a madadin azumin da bai yi ba. Ba a bari sai azumi ya wuce gaba ɗaya sannan a zo a ce za a ciyar. Akwai da dama sai iske sai azumin ya wuce sai a zo ana cewa to tsohuwa ta bata yi azumi ba, yanzu a za a yi bata yi azumi ba kuma ba ku tambaya ba. A cikin watan nan azumi duk lokacin da yini ya kare za a ciyar da miskini a madadin bata yi azumi ba ko bai azumi ba. An gane ko? Shine ma ce wa qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ce radiyallahu an fi shaykh al-kabir, dangane da dattijo mai yawan shekaru, wal mar'at al-kabira, da mace mai yawan shekaru babba kenan ko, la yastati'ani an yasuma, wanda ba sa ainihin damar yin azumi. Ya faɗi magana akan su cewa falyut'ima makana kulli yawmin miskina, su ciyar a matsayin kowane yini su ciyar da miskini, in ji Abdullahi ɗan Abbas, sahabin Annabi. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya mana arzikin kai wannan wata, kuma ya ba mu lafiyar aiwatar da ayyuka na ibada a cikin wannan wata. Allah ka sanya albarka a gare mu a cikin wannan wata da muka cikin na ainihin Rajab, kuma ka sanya albarka a ainihin Sha'ban, kuma Allah ka kai mu watan Ramadan. سبحانك اللهم، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.